Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya kashi na 16. Murmushi ta yi tana janye idanuwa a cikin nasa a natse ta ce, "Tabbas ɗan adam yana da daraja. Shi ne halitta mafi daraja a cikin halittu. Haka kuma a cikin 'ya'yan adam akwai sarakai, akwai iyayen gida, akwai 'ya'yan gida, kamar ma'aikata ce. Za ka iya wanda yake gaba da kai kai masa biyayya ko da kuwa ka girme shi a shekaru ne. Balle aikin irin nawa, ban taɓa yin aikatau ba sai a wannan karon. Ban san yaya wasu gidajen suke ba, amma nakan ji ɗaiɗaiku a wajen sai dai mu ana kyautata irin rashin adalci wasu iyayen gidan. Auta da Yaya Ruslan, da an zo gidan nan zan iya cewa hankalina ya kwanta sosai, na kuma samu natsuwa da har nake ji a yanzu idan na fita zan yi ta gwagwarmaya a kan titi ne ina bin waje-waje. Shi yasa nake so ku taya ni, don Allah ku taya ni yi wa iyayen gidana biyayya. Kar ku rinƙa saka min abu a kaina duk da ba mahaukaciya nake ba, amma zuciya ba ta da ƙashi. Yau da gobe kuma sai Allah. Idan kun aikata irin haka kun tsira, ni na san sai dai a tsire ni, domin haka ɗin rashin ɗa'a ne, rashin kunya ne, rashin godiyar Allah ne. A gaskiya ina alfahari da tsoronsu da nake ji, don ko ba komai tsoron nan nasu da nake zai sa na kiyaye dokokin Allah insha Allah da kuma dokokinsu." Ta ƙarasa tana sauke ajiyar zuciya don har ga Allah abin da take da muradi su yi mata kenan, ba su rinƙa daidaita kansu kai tsaye da ita ba kowace lokaci. Kai ita da za a ware mata aikinta a wannan ɓangaren ma kamar yadda take da shi a wancan ɓangaren da ta gode wa Allah, da kuwa matansa ko a leƙe ba za su kuma ganin ta ba, don idan ta ɓuya sai an neme ta. Da wannan suka je suka karya su ma sannan suka fice gaba ɗayansu suka nufi can bayan gidan. Ruslan na ta jajen gobe-gobe zai tafi, shi kam ko kwana 2 ba za a bashi ba. ‘Yar uwar na ta tsokanarsa irin na mutum da mabiyi. Nuriya kuwa na ɗan murmusawa idan halin hakan ya kama. A cikin ɗakin Kangiwa. Tunda ta fara magana da irin kalaman da ke fita daga bakinta, ya cire dubansa irin na ƙure ta da idanuwan nan ya kawar gefe guda, ya ƙurawa lallausar kafet mai gashi ido yana kallo, bai ce mata uffam ba har sai da ta dire bayaninta, sannan ya sake juyowa a karo na biyu yana kallon hannayen nata da take magana da su zuwa bakinta da ke furucin. Ɗan murmushi mai ciwo ya yi sosai yana kallon ta ya ce, "Tabbas na san aure ba iya sex ya tsaya ba, domin nakan ji magidanci na shauƙin maganar cewa yau ko me madam ta dafa? Nakan ji magidanci yana cewa ya ajiye madam a salon. Ko da ya zo lokaci zuwa lokaci sai na ga waya ta yi haske wai a ce madam ce. Ni da kaina ina son na ga ɗayan abin nan da na rasa gane menene shi na san shi. Sai dai abin takaici sex ɗin ma da nake kallon shi na sani a duniya ba ni da shi yanda nake so." Nadiya ta ƙure shi da kallon tsoron irin kalamansa na yau, domin da da ne zai warwaro ta ne ya danne ta a saman gado ya amshi abin da yake so. A raunane ta ce, "Baby, yanzu duk irin ƙoƙarin da nake yi a saman bed bai kai baka gode ba? Kana ganin ina iya ɓata lokaci mai tsayi ina romancing ɗin dukkan wani lungu da saƙo na jikinka bai isa ya saka ka samu natsuwa da ni ba?" Jin kansa na neman sarawa ya miƙe ya nufi bayi yana faɗin, "Kina iya tafiya." Da kallo ta raka shi har ya shige cikin bayin. Sannan ta sauke ajiyar zuciya tana zaro ido da kallon abincin da ta zuba masa bai ci ba. Gashi har ƙarfe 12 na neman yi na rana, bayan Kangiwa ba dai da wuya ya ƙi cin abinci. Marfinsa ta saka ta rufe ta juya ta fice a ɗakin. Abu ɗaya tal ta sani tare da mijinta shine idan ransa ya ɓaci baya so kowa ya zauna masa a tare da shi. Shi yasa ba za ta takura masa ba. Ita ta kwana gidan sauƙi da ta masa maganar me yasa rayuwarsa sai da sex sai rayu da iya gaskiyarta take. A ce rayuwar namiji sai ya sassaƙe ka, shi ba zai iya haƙuri da romance ba. Romance ai shi ne soyayya, amma sai ta rasa da me yake son sai ya yi. Har faɗa yake yi yau kwanansa 3 rabonsa da mace, ko ina Isabel ɗin ma ta yi.
A ɓangarensa kuwa a bayin ruwan sanyi ya samu ya rinƙa wanke fuskarsa da shi, tamkar wanda wani abu ya ciyo shi mai mugun ɗaci. Ya saka hannuwansa da ƙarfi ya damƙi gilas ɗin da ke cikin bangon hakan kuwa tashi ɗaya zuciyarsa na tafarfasa, idanuwansa ya rintse domin gilas ɗin ya fashe har ma ya shiga masa bayan hannu. Hakan ya sa jini ya fara ɗan ɓata wajen a hankali a hankali. Hauhawa ƙirjinsa yake yi da wani ɗaci sosai ya gama hawa sama a tsaka tsakiyar tashin hankali da yake ji tun daga cikin zuciyarsa. Wannan shine gaba kura bayansa yaƙi, zina ba shi, matansa sakarkaru. Idan azumin ya ɗauka yana shan ruwa yake tashi da feeling. Ya subhanallah! Ya kai hannayensa ya damƙi kansa yana damƙewa, bai taɓa jin ɗaci irin na yau ba, bai kuma taɓa yarda cewa eh idan ma akwai son zuciya na bin matayen banza to fa akwai sakaci na iyalinsa. Bai kuma sake yarda cewa rainin hankali ne ya musu yawa ba, har sai da ya auna su. Sauran matan da ke iyawa da shi ai su ma mutane ne ba injina ba. Da ɗacin rai ya fice ya nufi ɓangaren da kayan motsa jikinsa suke. Ya rufe ya shiga motsa jikinsa. Ga yunwa na ɗan tsakararsa da sauransu. A wannan rana a nan ya wuni cir. Idan lokacin sallah ya yi yake ficewa ya je masallaci ya sallata ya dawo. A cikinsu kuwa banda madarar da ke cikin firij ɗin da ya rinƙa sha kaɗan-kaɗan baya taɓa komai. Yana ta auna lamarin rayuwarsa ne, shi dai ya san a harkar jikinsa akwai waɗanda suke dame shi suke shanye a nacin abin nan. Ya kuma san babu abin da ke rikita kwanciyar hankalin namiji irin ya kasance a cikin irin buƙatuwar nan ya kuma rasa. To wai yana da tambaya a wajen mutanen da ke dukan ƙirji su buɗe bakinsu su ce, don me za a takura da ragamar sex bayan soyayya ba a nan take ba, ana kuma iya rayuwa da soyayya a zuciya ba tare da an yi sex ba. Neman amsarsa ne yake so ya yi a fayyace, a fayyace masa dalla-dalla maganar nan ya gane mahaukaci ya yi ta ko mai hankali. A faɗa masa ta yadda zai rayu da mace igiya na zama masa ƙarfe. A faɗa masa ta yadda zai rayu da mace igiya na zame masa ƙarfe a wando, ba zai taɓa ba sai dai ya kalla don shi ba so ai so ne babu taɓe-taɓe. Yana dawowa daga sallar isha'i ya wuce direct cikin gida ya zarce ɗakinsa, domin a lokacin su Nuriya na kicin ita da Murjanatu suna girki da suka saka kansu, wanda Nuriya ke cikin nishaɗi ganin suna girki da kansu. Dambun nama suke yi wa Ruslan da ya nuna yana so yayi mai yawa da zai yi guzurinsa don komawa makaranta. Yana shiga ɗakinsa wanka ya shiga yi sosai ya fito ɗaure da tawul ɗinsa ya nufi wajen da ya bar wayoyinsa. Kiran da ya tarar sai da ya saka shi ɗan waro ido, ya mayar da wayar nan ya ajiye ta bai maida wa kowa kiran ba. Ciki kuwa har da kiran Hajiya Murjanatu, domin yau ɗin nan har da ita ya wani jin haushin zuciya don duk ita ta ƙara saka masa ƙyamatar Zina a zuciyarsa. Haka kawai ita da mijinta da ɗanta. Da wuri ya samu waje ya kwanta, abincin nan da aka kawo masa yana nan wajen. Sannan ɗakin bai samu arzikin tsintsiya ba, su duk ba hakan ba yake hannunsa ya yi ƙaba sosai, ya fara kumbura, hakan kuma jikinsa yana jin da zafi-zafi. Don haka ya kwanta ya rufe ruf ya shige neman bacci. A ɓangaren sai da suka gama komai suka juye abin tsanewa, suka rufe ruf don kar wani abu ya faɗa, sannan suka rufe kicin ɗin suka shiga ɗakunansu na bacci. Falon sai ƙamshin soyayyen dambun nama yake. Ba su saka turaren wuta ba don gudun fitinannun matan nan da tun da safe ba su kuma ganin kowacce a falon ba. Su a tunaninsu ko sun fita ne, sai dai ai ba su wuce su ba su ji ƙaran fitar ba. Kawai kowacce na ɗakinta tana fama da waya asara. Babu wacce ta nemi wajen da mijinta yake. Hasali ma a wannan ranar idan sun ɗaga waya don kiran cikin gida don su yi oda irin abincin da suke iya ci ne kawai, a kuma kawo musu har ɓangaren su. Cike da nishaɗi da farin ciki 'yan matan suka gama cin abincinsu bayan sun gama yin wanka da sallah da komai. Sannan Murjanatu Ta tura wa mamanta bidiyo call a daidai lokacin da su ma suka gama cin nasu abincin, sannan ɗan taɓa hira suna ɗan taɓa hira. Don tserewar awannin da ke tsakanin su bambancin kaɗan ne. Idanuwanta ta zuba wa fuskar Nuriya a lokacin da take ‘yar dariya don Hajiya na mata tsokana kamar jika da kaka. Ajiyar zuciya ta sauke ta maida dubanta kan mijinta da shi ma ya ƙura wa yanayinta ido. Idanuwan nata ya sake cirewa a kansa ya maida kan Nuriya. Wato yarinyar har da gura-gura gare ta a harshenta irin na gidansu, sai dai a gidan nasu ‘yar uwarta ba ta da gura-gura, ita ce mai gura-gura da mahaifinsu da mahaifiyarsu. Taɓa da Hajiya ta yi da ta kula tana faɗin, "Maman takwara, lafiya?" Ya saka ta sauke ajiyar zuciya da sai da kowa ya kalle ta. A hankali Murja Auta ta ce, "Mama na, baki da lafiya ne?" Ɗan murmushi ta yi wanda kumatunta suka lotsa tana shafa goshinta ta ce, "Lafiya ƙalau autana, ina yayanku ne? Ina fata ya ci abinci kuma kun kula da ba ku ɗauki magana ba ko?" Murja ta gaɗa kanta duk da bata san ko ya ci abincin ko bai ci ba, sai dai a tunaninta ai mata gare shi kuma suna tare da shi har biyu, wayanda take tunanin saboda su yanzu ya ma tsane ta ne, domin tun jiya zuwa yau wani iri take ganin su, ita dai kuma duk laifinsu ne. Don haka ta ba su amsa da eh. Mama ta yi murmushi a sanyaye ta ce, "Nuriya." Nuriya da ke bayan Murjanatu ta ɗago da girmamman murmushinta ta amsa tana kallon mama. Mama ta lumshe idanuwanta zuciyarta na dokawa a sanyaye ta ce, "Allah ya miki albarka." Sai da Nuriya ta ji wani irin abu na shigar mata jikinta gaba ɗaya. Muryarta a sanye ainun ta ɗago sosai tana kallon fuskar matar ta ce, "Amin ya Allah mama." Mama ta sauke lumshe idanuwanta ta miƙe da sauri ta yi ciki. Hakan ya sa Hajiya raka ta da kallon mamaki da tunanin abin da yake damunta. Inda Abba ya miƙe ya bi bayanta don yanayinta ya saka shi a cikin tunani ba lafiya. Yana shiga ya ganta tsaye gaban madubi ta saka kanta ta rungume hannayenta biyu a ƙirjinta. Hakan ya sa ya ƙarasa yana kallon ta a natse ya furta, "Maman Auta, me yake damun ki ne haka?" Juyowa ta yi a hankali tana sauke dubanta a saman fuskarsa. Raurau ɗin da ta yi ne ta kasa riƙe hawayen da ya cika mata idanunta har suka samu damar biyowa gurbin idanuwanta. A hankali sannan suna zariya a saman kumatunta. Hankalinsa ne ya fara tashi yana duban ta ya ce, "'Yar uwarki ko? Amma me ya saka ta faɗo miki a rai kai tsaye haka bayan kikan jima ko ma na ce tunda kike ɗauki shawarar mama cewa kuka ba shine magani ba. Ki yi ta yin addu'a kina faɗa wa Ubangiji sannan ki rinƙa yawaita sadaka. Insha Allahu ko me ya faru da ita za ki ji shi ne yau kuma za ki ji halin." Hannayenta ta haɗe ta shiga murzawa tana faɗin, "Ba za ka gane ba abban babana. Ni da kaina na rasa gane cakulewar tunanina akan lamarin yarinyar can. Ka ga dai ba ta kama da 'yar uwata sam, amma kuma wasu irin abubuwa ke ƙara fusgata a kanta. Da zarar na ji muryarta kuwa hankalina sai ya nemi tashi gushewa. Shin me ya faru da 'yar uwata ne? Tana raye ko ba ta raye? Ina Lawali ya koma? Ina ya kai min ita? Cikin da muka barta da shi yana ina? Abbanmu ya riga ya kamu da ciwon da sai dai a lallaɓa kawai sakamakon tunaninta. Ya Rab." Ta idasa tana rufe bakinta da hannayenta biyu tana fashewa da kuka haɗi da zama a bakin kujera tana hana kanta yin kuka tun kafin da ƙarfi domin Hajiya na yawan yi mata nasiha akan hakan. Sake sallama Hajiya ta yi tana tsaye har sai da Abba ya juyo yana kallon sa duk a tashe ya amsa ya kamo suka idasa shiga ɗakin ya zaunar da ita saman kujera suna kallon shi da mama a tausashe ta ce, "Wannan karon sau uku kenan ina hankalce da dukkan natsuwarki na barin jikinki da zaran kin ga Nuriya. Me yake faruwa ne?" Mama ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Mama, ni da kaina ban sani ba. Abin na fin ƙarfina sosai bayan ban ga mahaɗi ba, amma wasu lamura kaɗan-kaɗan da ke fitowa a tare da yarinyar kam saka zuciyata dakawa da ƙarfi. Misali irin ɗagowar da ta yi a ɗazu. ‘Yar uwata na yin haka idan abu ya taɓa mata zuciya. Tafiyar yarinyar na ƙara Dulmiyar da ni a tunani. Muryarta ta yi sanyi sosai a kan tamu, sai dai gura-gurar da ke ɗan sake saka ni a nazari. Mama, a ina kuka sami yarinyar ne? Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kina ji Husaina? Kina ji Hassana? Abin da nake so da ke shine ki saka haƙuri da natsuwa a zuciyarki. Ki ɗauka cewa idan tana raye za ta bayyana, idan ma ta rasu ne tabbas za mu sani. Kin ga daga ranar da kika faɗa min ke ma haifaffiyar garina ce har kika faɗa labarinki, nake kwana ina tashi daban a zuciyata. Faɗa miki ne bana yi, amma ni ma ina cikin wasu neman 'yar uwarki. Kin ga Nuriya dai ban san iyayenta ba, amma yayanta ne ya kawo min ita. Da zarar mun koma zan kirawo shi mu yi magana a hankali kwance insha Allah." Da wannan suka rarrashe ta, Hajiya ta ƙara da nasiha sosai har ta ɗan samu natsuwa a zuciyarta, har ta iya sakewa ta ci gaba da 'yan harkokinta. Amma can ƙasan zuciyarta gaba ɗaya hoton yarinyar ne a durƙushe a ciki. Ta rasa gane kan naci irin na idanuwan ta akan abu. "Auta, auta, ki tashi mana haka, wai ni ki raka ni na ɗauko a juye masa ya rufe masa shi mana." Ta sake faɗa tana ɗan bubbuga Murjanatu da ke ta juyi alamun ta ƙiya domin baccin ta yayi nisa sosai ba za ta iya tashi ba. Sake bubbuga ta za ta sake cewa ta tashi, Murja ta buɗe idanuwanta da ƙyar tana faɗin, "Gaskiya Nuriya ba zan je ba. Fi sabilillahi ke ba kya gajiya da aiki ne? Ni ba zan je ba." Ta idasa tana turo baki haɗi da sake juyawa ta ja bargo ta rufe kanta ruf. Dan gani take farin mafarki ne kawai Nuriya ke son kawo mata tana zaman zamanta. ‘Yar dariya ta yi a sanyaye ta sako ƙafafuwanta tana miƙa da rigar baccin da ke jikinta doguwa wacce ta kai har ƙasa. Sai dai mai santsin ce sosai domin gaba ɗaya a jikinta take kuma ba ta da nauyi ko ɗaya. Sannan siraran hannaye ne da ita. Sai hula irin mai hudojin nan baƙa a jikin gashinta wanda ta kasa saka gashin gaba ɗayansa cikin hular, dole sai saman gashin ta ɗora hular, shi kuma ta tafke shi ta bar shi a bayanta haka nan. Hankali kwance ta nufi hanyar fita don ta riga ta san ɗabi'ar mutanen gidan, sun kasance tamkar horon nasaru, ba sa wuce lokacin kwanciyarsu, haka kuma idan ba lokacin su fito yayi ba ba sa fitowa. Shi yasa kai tsaye ta fitowarta ta hanyar kicin. A daidai za ta yi kwanar kicin ɗin da lalube da lalube ta lalubo abin kunna fitilar falon, ta ma ɗan yamutsa fuska domin gaba ɗaya iskan falon sai ta ji bata jin daɗin ta a hancinta. Ita da za ta wuce ta ɗauko dambun nama sai ta zagaya ta ɗauko kaskon da Murjanatu ta saka turaren wuta tun da sassafe ta yi kicin da shi, ta saka abin buɗewa ta buɗe, da bismillah ta shiga da Ayatul Kursiyu take yi a bakinta. Ƙasa-ƙasa tana tafe tana ɗan lumshe idanuwanta da murmushi da bai barta ba wanda ta kwanta da shi tun albarkar da maman Murjanatu ta saka mata, haka kawai take jin abin a can can ƙasan zuciyarta. Wajen gawayin da kayan turaren wutar ta je, ta ajiye kaskon ta shiga bubbuɗe kwalaben tana sunsunawa haɗi da lumshe idanuwanta tana jin yadda ƙamshin ke ratsa ta har cikin zuciyarta, tana sake shinshinawa. Cike da rausayar da ba da gangan take yi ba da farin ciki ta kunna gawayin nan biyu, ta ɗan ja baya tana kallon labulen, tana kallon buɗaɗɗen turaren wutar ta ce, "Na ma rasa wanne ya fi daɗi, bara a yi tsakani tsakani." To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya. Bismillah.